Masu ilimin zamantakewa an ce ana so mijin ya fi mace abu uku, kuma su haɗu abu uku, ita ma ta fi shi abu uku. Ana so namiji ya fi matarsa ilimi na addini da na boko, saboda wasu matan raini yakan shiga tsakaninsu ga mazajen nasu idan sun fahimci sun fi su ilimi. Idan ta fahimci mijinta jahili ne, ba abin da ya sani, to ba za ta taɓa girmama shi ba. Ba ta taɓa yi masa biyayya a matsayinta na mata a gare shi ba, sai dai wulaƙanci da raini. Abu kaɗan za ta iya boranta masa. Ana so namiji ya fi mace. Kar ka yarda ka auri matar da ta fi ka ilimi gaskiya, ko a boko ko a islamiyya. Ana so ka fi ta kuɗi yanda zai tsaya da harkokin gida yanda ya kamata, ba mijin hajiya ba. Ana so ya zamo cikakken mai gida ba raini. Galibi mata ba sa son namijin da zai kasa wa buƙatunsu. In har namiji baya da buƙatar da zai ba wa matarsa buƙatu, to akwai matsala. Domin in haka ne firgici yana hana shi ko firgici ya shigo ya same ta. Jarumta, in har ka kasance kana da jarumta, to matarka za ta yi alfahari da kai. Amma idan ya zamana kai rago ne, nan da nan ƙadangare ko wani kyankyaso zai fito ka gagara kashe shi, gaskiya ba za ta taɓa girmama ka ba. Ana so mace ta fi mijinta kyau saboda kyan mace yana da tasiri sosai mai yawa a gurin mijinta. Yauwa, haka ne, saboda in ka ganta za ka yi farin ciki. Sannan kuma daga kallon ya daina kallon wadda idan har ya zamana mace kyakkyawa ce, to ba zai taɓa ɗaga ido ya kalli wata wadda ba muharramarsa ba. Ana so mace ta fi namiji saboda ta yi masa biyayya kuma ta tsaya ga haƙƙoƙinsa. Yauwa. Ana so mace ta yi wa mace biyayya sosai. To in har a ce matarka ta raina ka, ka ga ba za ka sa ta abu ta yi ba kenan. Baka isa irin wa'innan duk wani abubuwan za ta ce ai ta fi ka, kai ne ƙasa da ita, dole ka yi mata. To yana da kyau ka auri ƙarama wadda za ka sa ta ta yi maka ladabi da biyayya, wadda ka fi ta ilimi. Ta fi ka ƙananun shekaru, saboda jikin mace ya fi saurin tsufa. In mace mutum ya auri mace, sha'awarta za ta iya ƙarewa a lokaci guda. Ya ƙare, shi kuma a wannan lokacin yana ganiyarsa na ƙuruciyarsa. To kin ga ba za ka so ka auri macen da shekarunku suka zo ɗaya ba ko ta fi ka shekaru. Addini ya zamana ɗaya ku kai da matarka, an ka a ce kana auren 'yar wata ƙabila, wani religion ɗin. In har ka auri wadda ba yarenka ba fa akwai matsala. Dukkan shi a kasance masu tarbiyya. In ya zamana kana da tarbiyya, to ita ma tana da tarbiyya yanda ya kamata. Allah ya sa mu dace.